Ba ka da wata matsala a duniya idan duk rabin mutanen anguwanku maƙiyanka ne, wallahi ba ka da maƙiyi mafi tasiri a kanka wallahi kamar laifin da kake. Idan kowa bai sa hannu a rayuwarka ba, duk anguwanku ba ka da maƙiyi, ba ka da wadda ke hasadarka, in za ka saɓi Allah wallahi sai ka walakanta. Idan za ka saba ma Allah, wallahi rigar jikinka ba za ta yi albarka. Jama'a mun fahimta? To shi shaidan ya san tunda Allah ya hana su cin wannan itaciyar, idan sun ci ya san akwai matsala. Saboda haka sai ya ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar. Me dalilin da ya nace sai sun ci itaciyar? Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyanar musu, ya musu bankada na suturce su da aka yi game da tsiraicinsu, domin su yi tsiraici. Jama'a mun fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce bin Allah shine maganin wayo Allah. In dai zaka saba ma Allah to zaka yi wayo Allah. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya ce sai ya yi ta musu waswasi, ya yi ta musu waswasi domin ya musu bankaɗa, ya bayyanar da tsiraicinsu da aka rufe musu. Wakala sai ya saƙa musu cewa ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba illa an takuna malakai ne, sai don kar ku zam mala'iku.
Wallahi al'azim, sabon Allah yana hana al'umma ta samu ni'imar Allah. Kuma sabon Allah yakan sa in ma za a samu ni'imar a yi jinkirin baku ni'imar da za a bamu mu shekara 50 a cikinmu akwai masu sabon Allah, sai Allah ya hana mu ita, sai ya bamu ita na kwana 5 maimakon shekara 50 ɗin nan. Saboda me? Saboda sabon Allah da ake masa. Ai idan ka karanta Suratu Nun wal Qalam, ka ɗauka tun daga aya ta 17, ka ɗauka ga waɗanda suka yi niyyar rowa na sabon Allah, Allah ya haramta musu gonarsu. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma alaykum wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna la dallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun. Shine Bahaushe ya ce wai laifi bai da ubangida. Sai kuma aka koma zargin juna, ai kai ka sa mu yi rowa, ai kai kace muka za, wallahi ba ni ba ne, kai ne. Saboda shi laifi kowa sai kauce. Shi yasa mu riƙa sani cewa babu abun da ke hana al'umma albarkan Allah irin sabon Allah. Babu abun da ke hana ni'imar Allah irin sabon Allah. Yanzu mu tambayi kanmu, don Allah muna da lafiyar da iyayenmu suke da shi? Mu tambayi, muna da lafiyar da suke da shi? In kaga ka ce a'a, maybe iyayenka sa'o'inmu ne, amma in dai mahaifanka dattawa ne wanda suka haife mu 'yan shekara 80 da 'yan kai 90, kai ka san ba ɗaya ba ne. Sannan muna da albarkar rayuwar da suke da ita? Ba mu da wannan albarkar rayuwa din. Sannan muna da kwatanta aiki da addini irin nasu? Sai dai mu fi su ilimi, amma ba mu kai su bin Allah ba. Ba mutumin da ya sai tsaya ya ce wai yanzu ya fi babansa dattaku ko ya ce ya fi mahaifiyarsa zumunci, babu shi. Sai dai ka fita ayoyin zumunci da hadisan, amma wallahi baka sa kai ta zumuncin ba. Indiya aikace ne baka sa kai mahaifiyarka zumunci ba. Kuma ka wani naka da naka ka gani.
Saboda me? Saboda sabon Allah ya yi karanci a zamaninsu. Mu yanzu sabon Allah ya zama ruwan dare, a yi da ido, a yi da hannu, a yi da baki. Kuma Allah ya jarrabe mu da social media. ‘Ya'yanmu da gaba ɗaya jama'a an koma kanta, ta ba mutane privilege, mutumin banza ya ɓuya ya yi ta jeho sharri a cikin al'umma. Saboda mai kaga ba zai zo gaba da gaba a gan shi ba, sai dai ya tafakiya da wannan yanayi, yana zaune yana ta abin da yake so. Wani ba taɓa ganin sa ba, amma duk sharri a nan ya kare. So mu kuma sai mu yi ta aiki da ita wajen watsa alkhairi. Shi yana watsa sharri, kuma in ka duba sai ga kuma dama ce ta ai ta watsa alkhairi. Mafhum? Tayyib.
Mai aiwata zunubi ya hana kansa, ya haramta wa kansa samun addu'an Annabi. Wannan shine fasalin. Wanda yake aiwata zunubi, akwai addu'o'i da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ga al'ummansa ko? To mai aiwata zunubi ya haramta wa kansa kasancewa cikin wanda za su amfana da wannan addu'a. Malam ya ce wa minha, har yanzu daga cikin illolin saɓon Allah, hirmanu da'awati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa da'awatil mala'ika. Wanda yake saɓon Allah an haramta masa amfanuwa daga addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma addu'an mala'iku. Bawan Allah, ka yi tunani tintintini mai zurfi akan wannan. Da za a ce limaminku yanzu zai yi addu'a, sai ce ban da wani. Jama'a yi addu'a, ko liman zai yi addu'a sai ce za a yi addu'a nan amma ban da wani. Tsakani da Allah ya zaka ji? Za ga cewa fa lallai lamarin naka yayi muni. Banda ba ka da tabbas Allah zai karɓa addu'an limaminka ko Allah ba zai karɓa ba. Balle a zo a ce ga addu'an da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, amma sabida zunubi ka cire kanka, ka cire kanka a wannan addu'ar. Mala'ikun Allah da Allah ta'ala ya siffanta su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, su fa ba sa saɓon Allah. Duk abin da Allah ya musu umarni da shi, shi suke aiwatawa. Kaga tsarkakakkun bayi ne a gurin Allah, wanda ana sa rai cewa ai addu'an su kan Allah zai karɓa. To amma Allah ya sa su yi addu'a, kuma sun yi addu'ar, amma kuma duk mai saɓon Allah ya cire kansa daga wannan addu'an alheri. Tsakani da Allah, bawan Allah, ba ka tunanin taɓewan mai yin zunubi? Ai ya taɓe. Kai yanzu ka isa ka ce kai aikin ka ma isa ya shigar da ka aljanna? Ba duk alfarma addu'o'i ake shiga ba. Balle kuma kamar ma aya misali ɗaya da malam zai gaya mana nan, ka duba addu'o'in da mala'ikun nan suke yi, ka suranta cewa duk addu'o'in nan an karɓa wa mutane, kai yanzu an cire ka. Tsakani da Allah, kana tunanin aka cire ka daga cikin wannan, ka samu matsuguni kyakkyawa kuwa gobe kiyama?
Daga cikin irin tasirin da zunubi yake yi ga rayuwar bawa, yakan haramta masa samun arziki, yakan haramta wa mutum samun albarkar, wato arziki. Aka ce arziki zai ƙunshi ci da sha da kuma albarkar da take ciki, zai ƙunshi dukiya da kuma albarkar da take cikin zuciya dukiya. Duk wannan ana kiransa arziki. Ta yiwu mutum ya Allah ya bashi dukiya amma ya cire albarkar da take ciki. Wannan ba shine arzikin da ake yabo ba. Ana yaban arzikin da bawa zai samu kuma Allah ya albarkace shi, ya zamana ya zama masa kadarko na samun gidan aljanna. To saban Allah yana sa bawa ya rasa wannan arzikin, domin tsoron Allah subhanahu wata'ala yana ɗaya daga cikin hanyar da take sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta bawansa. To kaga ashe abin da ya kishiyanci saban Allah zai jawo wa bawa Allah bawa talauci, ko dai talauci na hakika, wato rasa dukiyar, ko a'a ya bashi dukiyar amma ya cire albarka da shi da wanda ba har gara ma wanda baya da shi, idan ya kasance mai Mai tsarkin zuciya ne. Saboda haka babu abin da zai sa ka yi arziki, ka samu arziki daga Ubangiji irin tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa, wato da sun samu albarkanmu ta sama sun same ta ta ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata abinda muka aiko annabawa da shi, ko dai sun ƙaryata da baka ko sun ƙaryata a aikace yayin da suka yi biris da abinda Allah subhanahu wataala aiko annabawansa. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce sai muka kama su, muka damƙe su da abinda suka kasance suna aikatawa. Hakanan Allah subhanahu wataala yana cewa ahlul kitabi walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau annahum, da a ce ahlul kitabi aqamu at-taurata wal injil, sun tsayar da hukunce-hukuncen da ke cikin attaura da injila, wato sun yi aiki da hukunce-hukuncen da Allah ya aje ya sanya musu a cikin littafin attaura, wato dangane da Yahudawa kenan, ko kuma al-injil dangane da Nasara. Allah ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da mun ciyar da su ta sama ta ƙasa, ta saman su da ƙarƙashin ƙafafuwansu. Wato kenan sun rasa wannan saboda me? Saboda sun ƙi tsayar da hukuncin da yake cikin littafin Allah. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ce Allah subhanahu wata'ala ce ku nemi gafarar ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi, wato ku riƙe istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kaucewa laifuffuka. Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi, wato jiyarwa mai daɗi a nan duniya, ila ajalin musamman, har zuwa mutuwarku. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba ku jin daɗi a duniya har lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai karɓi rayukanku. Sannan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan kowane mai falala mai daraja Allah ya bashi darajarsa, wato a ranar gobe kiyama. Wannan yana nuna cewa sakamakon kakkazaci cewa wato iya nan duniya zai tsaya, har ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka maka. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bisa harshen Annabi Hudu alaihi salam da ke gaya wa mutanensa, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Yake cewa ya ku mutane na, ku nemi gafarar ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi, zai sako muku da sama da ruwa mamako, wato ku samu arziki na amfanin kayan amfanin gona. Sannan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Kuna da ƙarfin tattalin arziki, ya ƙara muku akan wannan, ku zama al'umma ce mai ƙarfin tattalin arziki. Kuna da ƙarfin soja, ya ƙara muku ƙarfin ilimi. Quwwatan ila quwwatikum, duk wani abin da kuke ganin ƙarfi ne da zai sa ɗan adam su samu kafuwa a bayan ƙasa, sai Allah ya ƙara muku wani akan wannan sakamakon tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da istighfari da za ku yi. Hadisi ya tabbata wanda Ibn Hibban da Hakim da Ibn Majah sun ruwaito shi daga sahabbai daban-daban. Akwai ruwayar Anas, akwai ruwayar Huzaifa, akwai ruwayar Abdullahi ibn Mas'ud. Hadisi ne sahihun li ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملنكم استبطاء رزق الله أن تطلبوه بمعصية الله فإنما عند الله لا ينال بمعصيته. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mala'ika Jibril ya sanar da ni a zuciyata, wato ya masa wahayi inda yake gaya masa cewa anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizq ajalaha wa rizqaha, babu wata rai da za ta mutu har sai ta karkare ajalinta kakaf, Kwanakin da Allah ya yanka mata a duniya, sannan sai ta cinye arzikinta kakaf. Babu wani wanda zai mutu bai gama cin arzikinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fattaqullaha", ku kiyaye dokokin Allah, "wa ajmilu fi talab", ku kyautata hanyar neman abincinku. "Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bi ma'siyati Allah." Kada jinkirin arziki ya sa ɗayanku ya neme shi ta hanyar saɓan Allah. Wato kada saɓan Allah ya sa mutum ya nemi, wato kada jinkirin samun arziki ya sa mutum ya neme shi ta hanyar saɓan Allah. Abin da yake gurin Allah ba a samunsa ta hanyar saɓansa. Abu na biyu wanda zunubi yakan haifar, akwai alwahsha, wato kewa. Mutum duk da yana cikin